Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Gwarzon Sadauki kashi na 9. Nan take Rasimat da Gimbiya Sulaisa suka jera suka tafi kasuwa suna hira abin su tamkar baiwa da baiwa. Bayan sun je kasuwa sun hattama dukkanin saye-sayen da ya kamata, sai Rasimat ta kai Sulaisa shagon wata mace inda take sayan kayan sawa na bayi da kuma kayan shafe-shafe na mata. A nan ne aka zaɓo wa Sulaisa kayan da ya yi mata daidai, sannan aka yi mata wani irin gyaran gashi gami da shafe-shafen fuska wanda ya canza kamanninta gabaki ɗaya. Duk irin sanin da mutum ya yi mata bai isa ya gane ta ba. Daga nan ne suka kama hanya suka koma gidan masarauta. Ba su samu wata matsalar komai ba, tun daga ƙofar farko ta shiga gidan suka yi ta kutsawa suna wuce dakaru, bayi, fadawa da hadimai har suka iso ɓangaren da turakar Rasimat take. Rasimat ta samu kulli ta buɗe ƙofar ɗakin, har ta sa ƙafarta guda ɗaya ciki, Sulaisa na biye da ita, kawai sai suka ji muryar Sarki Marhat a bayansu ya ce, "Yau kin daɗe a kasuwa, tun ɗazu nake neman ki." Take zuciyar Rasimat da ta Sulaisa suka buga da ƙarfi. Rasimat ta juyo ta dube shi tana murmushin ƙarfin hali, ita kuwa Sulaisa bata ɗago kanta ba. Rasimat ta ce, "Ai ba iya kasuwa na je ba, ranka ya daɗe, na je ɗakin bauta." Sarki Marhat ya dubi Sulaisa wadda ta rufe kanta da mayafi ya ce, "Yau kuma kin so sabuwar kuyanga ne?" Rasimat ta ce, "Eh, yanzu na taho da ita daga kasuwa." Marhat ya ce, "To, dama neman da nake yi miki kenan. Ina so a canza mana kuyangin da ke kula da turakata, saboda ba sa yin aikin su yadda ya kamata. Sai ki haɗo da wannan sabuwar a cikinsu, don na ga kamar za ta kasance mai natsuwa da sanin ya kamata." Rasimat ta risina ta ce, "An gama, ya shugabana." Da jin haka sai sarki ya juya ya koma hanyar da za ta mai da shi turakarsa. Tafiyarsa ke da wuya, Rasimat da Sulaisa suka dafe ƙirji, suka yi ajiyar zuciya, sannan suka shige cikin turakar suka kulle ƙofa. Bayan sun zauna, Rasimat ta kawo wa Sulaisa abinci da abin sha ta ci ta ƙoshi, sannan ta dube ta ta ce, "Tabbas idan kika kai ni cikin kuyangin da ke yi wa sarki hidima, da zarar ya kalli idanuwana zai shaida ni, ni kuma aƙalla ina buƙatar kwanaki 7 kafin na gano abin da nake son na gano." Sa'ad da Rasimat ta ji wannan batu, sai ta ƙyalle-ƙyalle da dariya ta ce, "Kwantar da hankalinki ya shugabata, dabara ba ta ƙarewa mai neman tsira. Na san yadda zan yi, ke dai kawai ki zuba min ido ki sha kallo." Kafin sa'a guda Rasimat ta zaɓo kuyangi guda 11, sai ta yi musu ado iri ɗaya da na Sulaisa sak. Sannan kafin ta fito da Sulaisa daga cikin turakarta, sai da ta sauya mata launin gashin kanta na ainihi daga baƙi zuwa ruwan ƙasa-ƙasa, yadda babu wanda zai gane cewa launin aka sauya masa. Sannan ta ba ta wani abu ta sanya shi cikin ƙwayar idanunta, take kalar idanunta suka sauya. Sulaisa ta fito daga cikin turakar Rasimat ta jero cikin kuyangi 11 suka tsaya ras a sahu guda. Rasimat ta zo ta tsaya a gabansu, sannan ta sanar da su duk yadda za su tafiyar da ayyukansu a turakar sarki. Daga nan ne ta wuce gaba suka bi ta a baya har cikin turakar sarki. Sarki Marhat na zaune bisa wata shimfiɗa ta alfarma a tsakiyar turakarsa, sai gashi an shigo da kuyangi guda 12 suka zo suka jera a gabansa, suka rusuna suka kwashi gaisuwa. Sarki Marhat ya miƙe tsaye ya fara kallon su ɗaya bayan ɗaya, yana matsowa gaba hankali har ya zo kan Sulaisa, wacce ita ce ta biyun ƙarshe a layi. Ya dube ta da kyau, amma sai ya wuce gaba ya ƙora wa ta ƙarshen idanu, sannan ya juyo ya dubi Rasimat ya ce, "Aikinki ya yi kyau, su fara nasu aikin ba tare da ɓata wani lokaci ba." Rasimat ta raba kuyangin gida uku, ta nuna musu irin ayyukan da za su yi gabatar. Shi ko Sarki Marhat sai ya koma kan shimfiɗarsa ya kishingiɗa, aka kawo masa kayan ciye-ciye da na shaye-shaye, amma ko kallon su bai yi ba. Sai ya ɗaga kansa sama yana kallon rufin falon, ga dukkanin alamu dai tunani yake yi kuma yana cikin damuwa. Ko daga nan haka sai Rasimat ta taho gare shi ta zauna a gefen ƙugunsa ta dube shi ta ce, "Ya shugabana, kamar kana cikin damuwa da rashin walwala, shin akwai wata matsala ne?" Sa'ad da Sarki Marhat ya ji wannan tambaya sai ya yi murmushin yaƙe ya ce, "Yaƙe shugabar kuyangi, ki sani cewa Tun daga ranar da aka nemi aka sace min masoyiyata Sulaisa, aka neme ta aka rasa a cikin gidan nan, sai farin ciki da walwala suka ƙaurace mini. Na tura 'yar leƙen asiri zuwa dukkanin biranen da ke nahiyar nan su gano mini ko a wani ne ya sace ta, amma ko ɗuriyarta ba a ji ba. Na yi amfani da ƙarfin sihiri na, tsafi na, don gano inda take, duk a banza. Ni dai zaton da nake yi, wanda ya sace ta ya kasance gawurtaccen matsafi kuma babban maƙiyina. Lokacin da Rasmat ta ji wannan batu, sai ta yi ajiyar numfashi ta ce, "Ya shugabana, ga yadda soyayyarku ta kasance ta gaskiya kai da Gimbiya Sulaisa, babu wani mahaluki da ya isa ya raba ku face mutuwa." Da jin haka sai Sarki Marhat ya bushe da dariya, al'amarin da ya matuƙar baiwa Rasmat mamaki kenan. Kawai sai ta ga Sarki Marhat ya murtuke fuska, ya dube ta ya ce, "Ba ki san sharrin maƙiya ba, yanzu haka wanda ya sace ta ya gaya mata gaskiya da ƙarya, kuma ya nuna mata hujjojin da za su sa ta gamsu cewar ni ba mutumin kirki ba ne, don haka za ta iya tsanata a rana ɗaya lokaci guda." Rasmat ta ce, "Haba ya shugabana, ai ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi, shi kuma so ba ƙarya ba ne." Cikin fushi Sarki Marhat ya miƙe tsaye zumbur, ya dubi Rasmat ya ce, "Tabbas so gaskiya ne, amma yana iya juyewa ya zama ƙiyayya. A halin yanzu Sulaisa ta daina sona, tunda har ta amince da maganar maƙi na Gadaras wanda yake shirin ɗaukar fansa a kaina." Ko da jin wannan batu, sai zuciyar Rasmat ta buga da ƙarfi, jikinta ya kama tsuma. Ita ma Gimbiya Sulaisa da ke cikin bayi ta yi ɓadda kama tana aiki, sai zuciyarta ta kama daka. Kawai sai suka ga Sarki Marhat ya baro inda yake a durfafo inda Sulaisa take. Yana zuwa sai ya cafki ƙeyarta ta baya da hannunsa, ta kurma uban ihu, sannan ya dube ta kuma ya waigo ya dubi Rasmat ya ce, "Ke munafuka, kina zaton za ku iya yaudara ta ne? Na fi ƙarfinku kuma na fi ƙarfin maƙiyina. Tabbas ni azzalumi ne na ƙarshe. Na kashe talakawan da ba su da adadi kuma ba su da laifin komai, haka ma attajirai da masu mulki, don kawai na mallake duk abin da suke da shi ko kuma domin jin daɗina da nishaɗina. Ke Sulaisa, ki sani cewa babanki ma yaudararsa na yi da batun neman aurenki, na shirya gasar dukiya. Ta hakan ne na sace dukkanin dukiyar da aka tara a wajen gasar da kuma tasa wacce ya ɓoye a inda yake zaton babu wanda ya sani. Yanzu na mai da shi matsiyacin sarki bai sani ba. Aure na da ke kuma ya zama wajibi, gobe goben nan za a sha shagalin bikinmu." Yana gama faɗin haka sai ya tafa hannunsa sau biyu, nan take wasu dakaru guda biyu suka shigo cikin falon, ya dube su ya ce, "Ku kama munafuka Ramaisa ku kai ta kurkuku, gobe bayan an gama shagalin bikina da Sulaisa za a yanke mata hukuncin rataya." Ko da jin haka sai Rasimat ta kurma uban ihu, ai kuwa sai dakarun suka kama ta da ƙarfin tsiya suka fice da ita daga cikin falon. Ita kuwa Sulaisa sai ta doke hannun Sarki Marhat daga jikin ƙeyarta, ta waigo ta dube shi a fusace ta ce, "Tabbas abin da Gadaras ya faɗa mini a kanka gaskiya ne, ka tabbata azzalumi kuma butulu maci amana. To ka sani zalunci baya ɗorewa, kuma ina mai tabbatar maka da cewa sai dai ka zauna da gawata a gidan nan." Sarki Marhat ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Duk abin da na shirya wa rayuwata shi yake faruwa. Ba a sarrafa ni, sai dai ni na sarrafa wanda na so." Nan take Sulaisa ta yunƙura cikin zafin nama ta ciro wata takobi da ke rataye a jikin bango, ta ɗaga ta sama da nufin ta caka a cikinta, amma sai hannunta ya ƙame a saman, ta kasa ko motsa shi. Sarki Marhat ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya sa hannunsa ya karɓe takobin daga hannunta, ya dube ta ya ce, "Ai jikinki namu ne, sai dai ya sai da yardar mu wani abu zai same shi. Shige ki tafi turakarki ki kwanta ki huta. Ba zan zo miki ba sai gobe da daddare bayan an gama shagalin biki." Ai kuwa sai Gimbiya Sulaisa ta juya ta fice daga falon sarki, ta nufi tata turakar kamar yadda ya umarce ta. Tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne. Gaba ɗaya kuyangi da hadiman da ke cikin wannan falo na Sarki Marhat sai da suka cika da tsananin mamakin ƙarfin sihirinsa bisa yadda ya gano duk irin shirin da Rasimat da Sulaisa suka shirya da kuma yadda yake sarrafa Sulaisa tamkar amala da akala. Wannan shine abin da ya faru a birnin Misira bayan Gadaras ya mayar da amarya Sulaisa ga ainihin masoyinta, wato Sarki Marhat, wanda a halin yanzu ya zama babban maƙiyinta a duniya. A can fadar Sarki Zamral kuwa a birnin Kisra kuwa.
Yana zaune ana tafiyar da harkokin fada cikin nishaɗi, wasu ‘'yan mata na rawa a gabansa, ana buga wani kiɗan taushi. Sai ga Sadauki Bartus ya shigo da sauri, fuskarsa cike da alamun damuwa. Da zuwansa kusa da karagar sarki, sai ya zube ƙasa bisa gwiwarsa guda. A lokacin da masu kiɗa suka daina, ‘'yan matan da ke rawa suka tsaya cak, fada ta yi tsit tamkar babu mai rai a cikinta. Sadauki Bartus ya buɗi baki, kansa na sunkuye, ya ce, "Ya shugabana, Gadaras ya ci amanarka, ya kashe dakarunmu, kuma ya taimakawa Insan da Barsat sun sami nasarar guduwa daga kurkuku." Ko da jin wannan batu, sai Sarki Zamral ya bushe da dariyar farin ciki, al'amarin da ya bai wa kowa mamaki kenan a fada. Sannan Sarki Zamral ya murtuke fuska, sannan ya miƙe tsaye daga kan karagarsa, ya dubi Sadauki Bartus ya ce, "Ai dama wannan ranar nake jira, ya kai Bartus, kasancewa wani lokaci ya zo wanda zan mallaki birnin Misira. A duniyan nan kaf ba ni da maƙiyin da ya fi Sarki Marhat na birnin Misira. Ni da shi mun yi kunnen doki a ƙarfin mulki, arziki da kuma ƙarfin sihiri, tsafi. Kowannenmu so yake kawar da ɗaya domin ya mallake komai nasa tsawon shekaru 7 baya, amma mun kasa. Gadaras shi ne mutumin da zai taimaka mani na samu lagon Sarki Marhat. Na sato amarya Sulaisa daga hannun Sarki Marhat, shi kuma Gadaras ya sake ta daga hannunsa. Na mayar da ita wajen Marhat. Matar Gadaras, wato jaruma Ilaila, ita ce kaɗai wadda ta san inda littafin Sarki Marhat yake, kuma ita ma ta manta inda yake, amma za ta iya tunowa idan wani abu ya faru makamancin wanda ya faru a baya, a lokacin da mahaifinta ya ba ta labarin inda aka ɓoye littafin. Ya zama wajibi na yi ƙoƙarin yin shirin yaƙi, na bi bayan su Gadaras ba tare da sun san ina bin su ba, har sai sun ɗauko wannan littafin. Daga nan na je na yaƙi Sarki Marhat, na kashe shi, na mallaki ƙasarsa, dukiyarsa da kuma amaryarsa Sulaisa. Matsala ta guda ɗaya ce yanzu, gobe zai ɗaura aurensa da Gimbiya Sulaisa. Lallai ina son na tsayar da wannan ɗaurin auren domin ba na son ya kwanta da ita kafin na gama da shi." Lokacin da Sarki Zamral ya zo nan a jawabinsa, sai fadar ta yi tsit, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai wazirin Sarki Zamral ya yi gyaran murya, ya dube shi ya ce, "Ran sarki ya daɗe, ai wannan abu ne mai sauƙi. Rundunar yaƙi za ka tasa ta isa ƙofar birnin Misira a gobe da sassafe, a aika wa Sarki Marhat takardar yaƙi. Kaga kenan batun bikin aurensa tunda ya rushe, tunda tashin hankali ya zo. Sannan kai da wasu dakaru daban sai ka bi bayan su Gadaras a sirrance." Ko da jin wannan shawara, sai Sarki Zamral ya sake bushewa da dariyar farin ciki, sannan ya dubi wazirinsa ya ce, "Tabbas duk wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Wannan shine amfanin zama da manya. Gashi cikin ƙanƙanin lokaci ka ba ni shawara da ita ce kaɗai mafita." Sarki Zamral ya dubi sarkin yaƙinsa da ke tsaye a gefe guda ya ce, "Ya kai dirkar birnin Kisra, maza ka je ka shirya dakarun yaƙi kaso biyu. Kaso na farko, kai ne za ka jagorance su zuwa ƙofar birnin Misira ku yaƙi Sarki Marhat. Kaso na biyu, ni ne zan jagorance su mu bi sahun su Gadaras." Sarkin yaƙi Darkis ya ce, "An gama, ya shugabana." A can daji, bayan su Gadaras sun gama yarjejeniya ɗayansu ba zai ci amana ba, sai Gadaras ya dubi Ilele ya ce, "Lokacin da kina yarinya ƙarama, wanne abu kika fi so, kuma wanne abu ne ya fi baki tsoro?" Ko da jin wannan tambaya, sai mamaki ya kama Ilela, ta dube shi ta ce, "Saboda me ka yi mu wannan tambayar?" Gadaras ya ce, "Dole a cikin waɗannan abubuwa guda biyu za ki iya tuno labarin da mahaifinki ya baki dangane da inda aka ɓoye littafin sirrin Sarki Marhat." Ilela ta yi shiru tana tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ta ce, "A rayuwata ina son hawa tsauni da shiga cikin kogon duwatsu. Abin da ya fi bani tsoro a cikin wannan duniya shine na yi arba da aljani ko dodo mummuna." Gadaras ya ce, "Da kyau, mun samu mataki na farko na gano inda za mu samu wannan littafin. Dole ne mu je inda kogunan duwatsu suke da kuma tsaunuka, mu shige su, mu hau kansu. A nan ne za ki iya tuna inda aka ajiye littafin sirrin da muke nema. Tabbas idan aka ajiye inda aka ajiye littafin, aljanu da ko dodanni ne ke gadinsa. Ku sani ba mu da wani isasshen lokaci, don haka ku zo mu yi sauri mu tafi zuwa wannan wurare."
Gama faɗin haka ke da wuya, sai Gadaras ya miƙe tsaye ya kama dokinsa ya hau cikin sauri. Sauran yaran nasa masu shigar baƙaƙen tufafi kimanin su 100 suka yi koyi da shi. Ai kuwa sai Imsan, Barsad da Ilela suka miƙe suka kama nasu dawakan suka hau, aka ɗunguma gaba ɗaya aka nausa cikin daji. Gadaras ne akan gaba yana yi musu jagora. Al'amarin Sarki Marhat na birnin Misira kuwa, ashe kifi na ganin ka mai jar kuma. Duk abubuwan da suka faru a fadar Sarki Zamral da wanda suka faru a daji tsakanin su Gadaras da Sarki Marhat ya gani a madubinsa na tsafi. Don haka sai ya ƙyalƙyale da dariyar farin ciki. Lokaci guda sai ya ce, "Ai ni murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Tabbas Sarki Zamral, ka yi kuskure da kake tunanin cewa za ka iya yaudara ta da yaƙi, sannan ka tafi zuwa inda littafin sirri na yake ka ɗauko shi. Duk da cewa ni ma ban san inda littafin yake ba, amma ai gashi a sauƙaƙe za a kai ni inda yake ɗin." Cakwakiya tana gaba, labari ya taho gangara, ana tattara hanyoyin faɗan ƙarshe. Masu sauraro, ku kasance da mu domin jin yaya za ta kaya. Shin waye zai yi nasara a tsakanin Gadaras, Sarki Zamral, Sarki Marhat? Burin kowa zai cika ko kuma na waye zai cika? Labari da yana gaba, sai kun ji mu.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.